Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa a cikin wannan bidiyon a inda zan koya muku yadda za ku tura saƙon email ba tare da kun fuskanci matsala ba. Saƙon email yana da matuƙar muhimmanci duba da cewa yana daga cikin babbar medium da ake amfani da ita domin a yi communicating, musamman ga kamfanoni, ma'aikatu, gwamnati haka da sauransu. So yana da matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce kowa ya iya tura saƙon email. Tura saƙon email yana da sauƙi, sai dai kuma akwai sharuɗɗa da ƙa'idojin da ake buƙatar a matsayinka na wanda zai tura saƙon email ka san su kuma ka kiyaye. Wanda rashin sanin wannan dokokin da ƙa'idojin yana sa mutane da yawa su rasa damar samun aiki daga kamfanoni, ma'aikatu da wasu wurare daban-daban. So da farko, a matsayinka na wanda zai tura saƙon email, ba mamaki za ka tura shi ne a wayanka ko kuma a kwamfuta. So ko a ina ne, procedure duka ɗaya ce, procedure duka guda ce. Idan ka yi signing, bayan ka yi signing daga kwamfutar ka ko smartphone ɗinka, ka yi signing ɗin Gmail account ɗinka naka ɗin. So abin da kake buƙata shine za ka zo a ciki a inda nan gefe, in a kwamfuta ne ko a smartphone ne, za ka ga inda aka rubuta compose. Ga alamar shi nan, yana da alamar pen kamar yadda kuke gani. So a nan ne za ka je ka ƙirƙiri ko kuma ka rubuta ko kuma ka tsara saƙon da za ka tura na email. So za mu yi clicking akan compose. Idan muka yi clicking, ga box ɗin da ya kawo mana wanda yake ɗauke da wanda za mu tura mawa. Okay? Wanda za mu tura mawa. So a nan ne za mu rubuta wanda muke son mu tura ma saƙon, wannan saƙon na namu. Okay? So kamar yadda muke gani yanzu, ga shi nan mun rubuta. So idan muka rubuta, let's say mun rubuta Gmail ɗin da za mu tura mawa. So a nan za mu iya rubuta mutum ɗaya, biyu, uku ko nawa muke son mu tura mawa. Sannan saƙon da aka baka, ka tabbatar email address ɗin da aka baka ka rubuta shi daidai. Matakin farko kenan. Abu na gaba, bayan ka rubuta wanda za ka tura mawa, okay, ka rubuta wanda za ka recipient ɗinka, wanda za ka tura mawa kenan. So inda matsalar take, muna da subject. Wurin subject, ku lura da abin da za ka rubuta wurin subject, wanda nan ne mafi yawancin matsalolin da ake samu. Subject yana ɗauke da title ɗin abin da saƙonka zai ƙunsa. Be it application letter ne, retirement letter ne, ko kuma cover letter ne, ko menene. So a nan ne za ka rubuta saƙon menene za ka yi, za ka rubuta. So let's assume mu ɗauka cewa like maybe cover letter ne, okay? So gashi nan mun rubuta, shine subject ɗinmu. Usually subject bai wuce kalma biyu, uku, huɗu, bai ɗaukar kalmomi da yawa. Matsalar da mutane suke samu, sai su je su ɗauki rubutun za su rubuta a body, sai su ɗauke shi su rubuta shi a subject. So kana tura ma ma'aikatar da kake neman aiki ko kamfani, kana tura musu saƙon email ɗinka, za su rejecting saboda za su gane cewa wannan bai san me yake ba. Kawai kai kanka ka yi kada kanka tun a nan wurin. So wannan yana da matuƙar muhimmanci. Subject za mu rubuta title na abin da saƙonmu ya ƙunsa. Then ƙasa muna da body. A nan ne za mu zuba duk wasu bayanan da muke buƙatar mu yi abun nan ɗinsu. Ka riga ka rubuta, ka yi scripting na cover letter ɗinka ko application ko saƙon da za ka rubuta. So a nan ne za ka rubuta shi, wanda nan ne za ka haɗa da duk abubuwan da ya ƙunsa wanda ya shafi files, links, documents da sauransu. So bari mu ba da misali kamar haka. Yanzu za mu yi pasting. Wannan shine body ɗinmu. Body yana ɗaukar many many characters, okay, kamar yadda kuke gani. So hello, muna farin cikin kasancewar ka ɗaya daga cikin ɗaliban Jaiz Digital Academy, shahararriyar makarantar koyon ilimin fasaha. Ka je Play Store kai downloading Google Classroom da dai sauransu, gashi nan ga link nan na classes da sauransu, okay. So wannan shine. So yanzu mun yi rubuta, idan muka duba za mu ga cewa mun yi rubuta subject ɗinmu a matsayin cover letter, ko kuma let's say mu ɗauka cewa admission letter ne. Sorry, admission letter. Ok, gashi kuna gani admission letter, ga body ɗinmu abin da ya ƙunsa. Ok, so mun gama da wannan. So menene abu na gaba? Abu na gaba shine muna buƙatar, maybe muna buƙatar mu yi attaching da wani file.
Ba mamaki kana neman aiki, idan an buƙaci ka rubuta, ka tura portfolio naka da kuma ko kuma CV naka wanda ya shafi ko wani file wanda ya shafi Word document ko kuma Excel ko kuma file wanda ya shafi PDF. So a nan za ka shiga inda aka rubuta attach. Attach za ka nema attach. Usually a smartphone attach ɗinmu a sama za ku gan shi. Ku lura da kyau, attach. So sai ka yi attaching da file ɗin da kake son add. Idan kuka danna attach, zai kai ku direct to file manager naku, a inda nan ne za ku samu damar ɗauko wannan file ɗin da kuke son ku yi a attaching ko wannan document ɗin da kuke son ku yi attaching. Ku lura da kyau. Attach shine zai baka damar ka yi including na files, document, hoto da dai sauran abubuwa. Okay? Sannan kuma muna da link inda za mu iya ɗaukar link. Kana da zaɓi, ko dai ka rubuta link ɗinka ko kuma ka je nan inda aka rubuta link, ka je ka ɗauko link ɗinka, ka je ka sa shi, ko kuma ka rubuta shi in case of, ya danganta daga yadda ya fi maka sauƙi. Abu na gaba mafi muhimmanci kuma shine za ka ɗauko files ɗinka daga Drive. Wasu da yawa sun sani amfanin Google Drive, sun san menene Google Drive. Duba duk da ina buƙatar in maku bidiyo insha Allah akan Google Drive da kuma yadda za ku yi amfani da shi. Idan ka je, za ka je a cikin Google Drive, idan kai clicking zai kai ka direct a Google Drive ɗinka. A nan ne za ka ɗauko file ɗin da kake so ka yi including, ka haɗa da shi. Bari mu ɗauki misalin wani bidiyo, wannan ɗaya ne daga cikin videos ɗin lectures ɗin da muka yi. So idan muka duba za mu gani gashi nan zai hau, a duba da cewa zai ɗan yi loading, idan ya gama zai nuna mana. So a nan ne za ka ɗauko idan link ne ko wani file ko document ne ka ajiye shi a Google Drive ɗinka, za ka ɗauko shi sai ka including, ka yi attaching ɗin shi a nan a ciki. Ok, so kamar yadda muke gani, ga inda file ɗinmu ya zo nan, ga shi nan, ga wanda muka yi attaching nan, ga shi nan a nan. Ok, to ku lura da kyau, ga shi nan ya hau. So idan muna buƙatar mu yi attaching na wani, za mu je mu ƙara ɗauko shi. Ok. Ga sannan kuma za mu iya inserting image. A nan za mu je mu ɗauko hoton da muke son mu insert. Idan muna son mu yi amfani da hoto a ciki, za mu je mu ɗauko hoto domin mu sa shi a ciki idan mun buƙaci hakan kenan. Ok, ina fatan kun fahimta. Bayan muka duba za mu ga cewa mun koyi yadda za mu yi attaching na files, document da sauransu. Sannan mun fahimci yadda za mu yi adding na link, yadda za mu yi inserting link. Kuma mun fahimci yadda za mu je Google Drive mu ɗauko file domin mu yi attaching ɗin shi. Kuma mun koyi yadda za mu yi inserting image a cikin saƙon da za mu tura na email. Ok. So wannan shine proper way kuma wannan shine professional way da ake amfani da ita domin a tura saƙo. Na mance maku bayani akan wani abu, duk da baya da mahimmancin da ya kamata a ce dole kun sani, duba da cewa as an individual person baka buƙatar wannan, especially CC ɗin nan da kuma BCC. A default idan ka je tura saƙo, yadda ka gani shi a default haka nan za ka tura shi. Saboda wannan abu ne wanda tsari ne wanda manyan kamfanoni ko manyan ma'aikata ko kuma manajojin kamfanoni ko manya dai chief ko waɗanda suke in charge ga wani entity suke amfani da shi. So a matsayinka na individual person baka buƙatar wannan. Wannan ya shafi privacy. CC, it stands for carbon copy, while BCC, it stands for blind carbon copy. CC wuri ne a nan, tsari ne wanda zai baka damar ka tura saƙo. Maybe kana leading ɗin wani team, so kana so ka tura musu saƙo a gabaki ɗayansu. Sannan kuma kana son kowa ya ga saƙon da aka tura ma kowa, kowa ya san cewa an tura ma kowa saƙo. Ok, so za ka yi amfani da CC. BCC kuma wannan privacy ne. Kana son ka tura saƙo ma team naka, team members naka, amma baka son su san, kana son ya kasance private. So za ka yi amfani da BCC. So wannan advance kenan wanda as an individual baka buƙatar shi. Just abin da kuke buƙata ku kiyaye shi ne yaya ina ne za ka rubuta subject, ina ne za ka rubuta body, sannan kuma yaya za ka yi attaching files. Ok, so wannan shine hanyar da za mu bi wurin tura saƙon email. Wasu mutane suna complain idan an tura musu saƙo zai kasance cewa ba su gan shi ba. So sometimes idan an turo maka saƙo, dan ka zo nan a cikin Gmail ɗinka baka gan shi ba, Ba wai kawai za ka yi relying ba a turo maka saƙo ba ko kuma bai zo ba. So ku rinƙa duba spam folder. Spam folder, ga ta nan spam folder. So a nan sometimes idan an tura saƙo yana zuwa a spam folder, sai ku shiga spam folder ku duba ku gani. Idan an turo maku saƙo, so a nan ne za ku gan shi matuƙar ya shigo a cikin Gmail ɗinku. So wannan su ne muhimman abubuwan da ya kamata mu sani kuma mu kiyaye game da tura saƙo ta email. Ina fatan mun fahimta. This is all for this video.